Na farko, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk wanda ya kashe wani da kuskure, to dole akwai haƙƙi guda biyu. Don haka kar ka ɗauka haƙƙi ɗaya ne na kafara kaɗai, a'a, sai ka kula da ɗaya haƙƙin ma. Idan ba su yafe maka ba, ko ka sa su dole suka yafe maka, ko suka yafe maka ba da daɗin ransu ba, to Allah bai yafe ba. Za su je a ranar kiyama za ka biya su. Sai in sun yafe da daɗin rai. Illa an yasaddaku, kaga ko sadaka dole sai ya zama cikin daɗin rai aka yi ta. Sannan abu na biyu shine ayar tana nuna mana ba sai musulmi kaɗai ba, hadda alladhina bainahum wa bainakum wa bainahum mithaq, waɗanda ake zaman amana tare da su. Shi yasa fatawar Malam Ibnu Usaimin shine duk waɗanda a garin su suna zaune tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, amma ƙarƙashin doka ɗaya, ba zama na yaƙi ko zama na doya da manja ake ba, suna harkoki tare, suna siyasa tare, suna kasuwanci tare, suna al'amura, addini ne kawai ya bambanta su, to waɗannan su ne alladhina bainakum wa bainahum mithaq. Kamar mutum ne a nan Najeriya ya kashe Kirista, ko mutum ne yana misali America ya kashe Bayahude. Inda zai zama ana zama irin na gaba da yaƙi shine kamar Bafalastine da mutumin Isra'ila. Kowa ya san wannan ba zama ne na bainakum wa bainahum mithaq ba. Amma in kuna zaune a gari ɗaya, dokoki ɗaya, kuma ba yaƙi kuke yi da juna ba, to idan ka kashe shi, shi ma akwai kafara, ba sai ka tsaya kana bugo waya kana tambaya ba. Akwai diyya kuma akwai kafara. Wannan diyya kuwa ya danganta, idan an rage maka wani abu daga ciki shikenan, idan ba a rage maka ba sai ka biya diyyan nan cikakkiya. ‘Yan uwanka ne za su biya da kuma wani ɓangare na abin da kai za ka biya idan ‘yan uwanka ba sa da wadatar da za su biya gaba ɗaya. Amma idan kisan kuskure kenan. Sannan daga baya sai ka zo kafara. Wajen kafara, asalin kafara shine mutum ya ‘yanta baiwa. Ta ne ake ‘yanta baiwa a wannan zamanin? Shine ka je ƙasar da, ko ka aika ƙasar da akwai bayi, kuma lalle masu kuɗi sun san akwai inda akwai bayi. Ana samu a cikin ƙasashe na nan West Africa da yawa inda akwai bayi, wanda zaka ga wane a ce bawa ne. To sai ka aika da kuɗi ka ce a je a saye shi a wurin ubangidansa, sai ka ce an ‘yanta shi. Wannan shine wajibi a kanka. Ba za ka fara azumi ba sai in baka da kuɗin da za ka yi haka, ko kuma an nemi baiwar an rasa, kuma baiwar dole ta zama musulma. Idan ba a samu wannan ba, to waɗansu malamai na zamani suka ce, kamar yadda suka ba da fatawa akan ana iya bayar da zakka ta hanyar wafin riƙabi da Allah ya ce akan a ‘yanta wuyan bawa, ana kuma iya ‘yanta wanda aka kama shi a matsayin fursunan yaƙi, ko aka kama shi ‘yan ta'adda suka riƙe shi, ko ‘yan fashi suka ce sai an biya kuɗin fansa. Wanda ita ce fatawar waɗansu daga cikin malaman Mujamma'ul Fiqh Islami, kamar Ali Muhyiddin Al-Quradadi ya yi dogon bahasi akan wannan, ya ce idan ka yi kisan kai, ko ka yi zihari, ko ka yi abin, ko ka karya azumi da rana a Ramadan ta hanyar jima'i da yasa an sa ka ka ‘yanta baiwa, to sai aka samu wani an yi kidnapping ɗinsa, an ce sai an biya kuɗin fansa, kuma ‘yan uwansa ba sa da wannan kuɗin fansan, sai ka biya sai aka ‘yanta shi, to ya ma fi ai sama da ka ‘yanta bawa, domin bawa ka ‘yanta shi daga ‘yanci, wannan kuma ka ‘yanta shi daga kisa ne. Sai suka ce in ka rasa duk wannan, to sai ka dawo maganan azumi. Idan kuma baka ɗauki waccan fatawar ba, to daga wannan idan an rasa bawa, to kuma ni na san ba a rasawa ga duk wanda yake da kuɗi, to sai mutum ya dawo kan azumi. Shine mutum zai yi azumi kwana 60, ba zai yanke ba ko da rana ɗaya. Sai dai a ranakun da ya zama akwai matsala da za ta iya sa mutum ya sha ruwa don dole, kamar ciwo ko haila a wurin mace, ko kuma ranar sallah, irin ranakun da ba a yin azumi, mutum yana tsallaka lalurar kuma sai ya ci gaba da ɗorawa, sai ya yi su mutatabi'ai ne, sai ya zama a jere. Idan mutum ya tsallaka kwana ɗaya, to sai ya sake daga farko. To wannan fa shine haƙƙi da ake ɗora wa mutum idan ya kashe rai.
Sannan sai kuma maganar diya.